Kacici-kacicin watan Ramadan shiri ne da tashar NTA Gusau ke gabatarwa duk shekara, inda ake baiwa masu kallo damar su kira waya su karɓa tambayoyi don cin kyaututtuka daban-daban. Yayin da shirin kacici-kacicin na bana da aka soma farkon goman ƙarshe na watan Ramadan ke ci gaba da gudana, an shirya wani ƙwarai-ƙwarar biki domin hannunta kyaututtuka ga rukunin farko na masu kallon shirin da suka bugu waya suka amsa tambayoyi.
Allah ƙara kaifin basira, Allah ba da nasara nan gaba.
Babban manajan tashar NTA Gusau, Malam Muhammadu Sani Bunza, wanda ya jagoranci hannunta kyaututtukan, ya ba da tabbacin ƙudurin tashar na ƙara inganta wannan shiri don ƙara masa armashi.
Na shekara mai zuwa zai fi wannan ƙayatarwa. Allah ya taimake.
To sai dai ya jaddada buƙatar ganin ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun al'umma sun agazawa shirin da kyaututtuka daban-daban, musamman masu gwaɓi. Tun farko a jawabinsa, muƙaddashin manajan shirye-shirye na tashar NTA Gusau, Malam Ibrahim Marafa Gamo, ya ce tashar ta NTA Gusau ita ce kafar yaɗa labarai ta farko a jihar Zamfara da ta ƙirƙiri shirin kacici-kacicin watan Ramadan da manufar ƙara ƙarfafawa al'ummar musulmi gwiwa game da ilimin addinin musulunci da kuma ƙarfafa musu gwiwar zama falke bayan kammala sahur har sai sun sallaci sallar asuba.
Abu ne mai kyau an fara shi kuma ba a son a daina. To ko da 10 ɗin na ƙarshe sai an yi, kuma an yi iya ƙoƙari, Allah da iko ne yasa an samu waɗannan 10 na ƙarshe an samu kyaututtuka, kuma gashi ana yi, gashi Allah ya nuna mana ranar farko da za a raba kyaututtuka na zangon farko na wannan kacici-kacici.
Wasu daga cikin waɗanda suka amshi kyaututtukan dai sun jaddada farin cikinsu.
Muna yama jagororin wannan gida fatan alkhairi, Allah ƙara ɗaukaka su.
Na farin ciki sosai saboda ban sa ran in samu ba, amma cikin ikon Allah da na kira ya shiga kuma na ci kyauta. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya na yi farin ciki kuma na yi murna, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara mana hazaƙa.
Shirin kacici-kacici na watan Ramadan na tashar NTA Gusau, wanda ke zo masu kallo a kullu yomin daga ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5 na asuba, an shata zai ci gaba har ya zuwa ƙarshen wannan wata. Jamilu Ibrahim Gusau.